Da saƙo na nasiha zuwa ga ƙungiyoyi na 'yan jarida. 'Yan jarida amma musulmi. Musulmi. 'Yan uwa, menene 'yan uwanmu 'yan jarida musulmi? Na sha wannan bayanin, 'yan uwa, game da duk wani inda mutum ke cikin wata ƙungiya ko ta iri ce, kai musulmi, kullum kakka manta da kai musulmi ne. Kana da ƙa'idodi da dabaibayi na addininka. Abin da nake jin hankalin 'yan jarida tsawon zamani, ganin abin ƙungiyoyin sun taso daga Turai, ɗarmin gindin daga Turai. To abin da nake jin hankalinsu cewa din yadda aka yi wata doka a ƙasa, a baka dama ka huɗu abin da ka ga dama, ba mai kama ka. To da baibayi aka maka, an sa ka haɗari. Kai musulmi, a ce ka huɗu abin da ka ga dama. Yan wa, menene matsala? Kowa ya san aikin jarida a lamarin rayuwa ta yau da kullum akwai mutane, balle kan haka mulki, wani da gangam zai shirya ƙarya don ya ci mutuncin wani, ya keta mai sutura, kuma har abada idan aka ci ta mai sutura ba, ko da an gano, ba a dawowa a gyara, a ci ai ba haka ba ne ba, sun ta kenan, an gama da kai har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ruwa cikin Sunan Abi Dawud, ruwa ingantatta, hadisin Abu Huraira, manzon yake cewa inna min akbar al-kaba'ir istita'atu mar'i fi rajul muslim da ghair haqq. Mai girman kabira shiga mutuncin wani musulmi ba kan haƙi ba. Wata ruwa cikin Sunan Abi Dawud, manzon yake cewa, hadisin Abu Mas'ud yake cewa ar-riba 73 baban, aisaruha mithlu an yankiha rajul umma, wa inna arba riba irdul muslim, irdul rajul muslim. Yace riba, kowa kowa ta zinihin riba, kowa 73, kowa zinihin hawa hawa da gire 73. Yace ƙaramin ƙofar ta riba kamar mutum ya armi shi. Duk da wannan gaba ɗaya sai ce wa inna arba riba kuma kuji riba da ko kuji riba, an ce ƙaramin ƙofar riba kamar mutum ya armi shi. To kuma ya ce gaba ɗaya mahi girman riba irin musulmi, mutuncin mutum musulmi, ka ci mutuncin shi. Da haka din da aka baka dama ka yi hatara wajen wa wani ƙazafi ko sharri don kurin ka samu jaridarka ta hau, ko jarida ce ta talabijin, ko hatta yan wannan aka ce wannan aka ce social media wannan da su suke wannan duk ɗaya ne. Su da su suke matsalar su basira mai kare su, amma yan jaridu na rubutu da talabijin suna masu kare su. To ko a kare ka ko ka a kare ka, matsayinka na musulmi, ɗan jarida musulmi, wallahi ka yi hattara da shiga mutuncin wani. A nan duniya ta ƙungiya ta kare ka, su gobe kiyama ba mai kare ka. Wallahi ba mai kare gobe kiyama. Kuma wallahi iya cikin zinin da Allah bai yahe maka, shine hadarin. Ga zini ne mai girma wanda aka ce ya huce maganar sanin da uwa, hukunci da uwa, amma kuma aka kawo maganar aka ce na cin mutuncin wani ya yi wannan kari. Aka dan uwa, ko a siyasa ko a wani zaman duniya, ka kauce ma cin mutuncin wani. Dan a jarida abun haka yake, in jarida in ba wanda ya hatara ba za ka ci mutuncin mutum, kai akwai mai kare ka ba, amma komi kana ga kuma kawo da jaridar ka, shi kuma wannan mutumin har abada ba a komowa a gyara. An ci mutunci shi kenan a cikin duniya gaba ɗaya, kuma Allah bai yahe maka. Haka wannan tsakaninka da Allah ne. Dama na ce musulmi ɗan jarida ya hattara. Allah taimake mu. Amin. Sai.